Hukumar kwastam ta ƙasar Nijar, wato Duwan kenan, ta yi nasarar kama kimanin nakiya 8,566 akan hanyarsa ta shiga ƙasar Nijar da ita, wanda nakiyar an yi odar ta ne daga ƙasashen waje, a da hukumomin kwastam ɗin na ƙasar Nijar suke zargin wasu manyan 'yan kasuwa da wasu ma manya-manya wanda suke da hannu da shuni a ƙasar Nijar suke zargin su da shigo da ita cikin ƙasar Nijar. A baya baya dai Nijar tana fama, a baya bayan Nijar tana fama da matsaloli ne 'yan ta'adda, musamman a yankuna irin na Sitawa da suke da iyaka da Najeriya da kuma wasu yankuna na Tillabéri, inda nan ne ake fama da matsalar tsaro matsananciya, da kuma wani yanki na jihar Diffa, wanda halin yanzu dai gwamnatin Nijar ɗin da kuma hukumomin da suka kama wannan nakiyar ba su bayyana cewa akan wace iyaka ba ce aka kama ta kuma daga wace iyaka zuwa ina ba ne ba. Su dai sun bayyana cewa sun kama nakiyoyi kimanin 8,567 a cikin wannan ranar da muke ciki ta yau, wato Alhamis kenan. So wannan abun dai babban nasara ce da hukumar kwastam ɗin Nijar take samu a baya bayan nan. Ko a baya ma Nijar ta samu nasarar kama wasu manyan bindigogi da bama-bamai wanda aka yi niyyar kaiwa 'yan ta'adda a cikin daji, wanda da su ne 'yan ta'adda suke amfani suna kawo hari cikin gari, suna kashe talakawan da ba su ji ba ba su gani ba. Wannan matsalar kuma tana faruwa ne da haɗin gwiwar wasu 'yan Nijar ɗin da suke cikin ƙasar Nijar, wanda da su ne ake haɗa baki ana yawa odar wannan kayan ana kawo wa 'yan ta'adda da ma man fetur da sauran abubuwa da ake kai musu cikin daji. To sai dai a baya bayan hukumar ta Nijar ta kwastam musamman ta matsa wajen bincike akan iyakoki da suke iyakan Nijar, wanda dama kowa ya san abubuwan da 'yan ta'adda suke amfani da su, da yawan su ana kawo su ne daga ƙasashen waje, wanda ake biyawa da su ta iyakokinmu na ƙasa, kuma mutanenmu da aka yarda da su na gida su ne ake amfani da su wajen kawo wannan abu, wanda abun da ya ta faruwa a Najeriya kenan, wanda ya ka har matsalar tsaro ta yi kamarin da take kai yanzu, wanda gwamnatin ƙasar ma da kanta ta yi fama ta magance ta, abin yana nan yana fama ya gagare ta. So muna fatan mahukuntan Nijar su ɗauki ɗamarar kama irin wannan mutanen, wanda duk wani babban mutum ne aka samu da safara na miyagun ƙwayoyi ko shigo da makamai ko shigo da wasu abubuwan da za su cuta wa ƙasar Nijar, gwamnatin Nijar ta fito ta nuna shi a tele, wane yayi abu kaza, ga hujja, ga mutanen da aka kama wanda suke tare da shi. Shine hukunci na gaskiya, kamar yadda irin su Burkina Faso suke. To amma mu a baya bayan mu ga hukumomin Nijar din, ko da sun kama mutanen da suka yi irin wannan laifin, ba sa zuwa su kai su gaban al'umma su nuna ga wanda suka yi laifi, ga abin da suka yi, dan na gaban su kasi, saboda za su wulaƙanta. Amma yanzu mutumin da ya shigo da bindigogi da kuma makamai da nakiyoyin da za a kashe talakawa, in gwamnati ta kama shi sai a ce wai a ƙyale shi, a rufa mishi asiri, ko da ma ɗauri za a mishi, 'yan ƙasa ba su sani ba. Inda mun gani a kwanakin baya ma mutanen da aka samu da shigowa da bindigogin nan da kuma miyagun koyi da sauran abubuwa, gaba ɗayansu ma fuska aka rufe musu dan kar a gansu, kuma har yanzu ba a faɗi wane ne yake da alhakin shigo da wannan abun ba. Kuma a baya in ba ku manta ba, an kama mashina kimanin 500 wanda gwamnatin Nijar ta bayyana cewa za a shigo da su ne cikin ƙasar Nijar domin a yi amfani da su a kai wa 'yan ta'adda. Shi ma an ce an kama wani babban mutum wanda shine yake da sa hannu wajen kawowa, ba a faɗi sunan shi ba, ba a faɗi wane ne ba. Sannan kuma ga shi kwanakin baya an kama wannan miyagun ƙwayoyin, su ma an ce wani babban mutum ne ya shigo da su, ba a faɗi sunan shi ba, a faɗi wane ne ba. So wannan dalilin ne ma sa tun lokacin da rahoton ya fito, wasu daga cikin 'yan Nijar suke ganin cewa abin da gwamnati take faɗa ko kuma wasu hukumomin suke faɗi kawai siyasa ce, suna faɗa ne domin 'yan ƙasar Nijar su ƙara yarda da su. Shin me ra'ayinku? Kuna da gaske ne ko kuma da a'a gwamnatin Nijar ta faɗa ne? Duba da ganin dai har yanzu gwamnatin bata ce, hukumomin kwastam ɗin ba su fito sun ce ga wace iyaka ba ce, sannan daga ina zuwa ina ba ne. Kawai sun fitar da sanarwar ne inda suka ce sun samu nasarar kama wannan ɗin, wanda a cikin Alhamis ɗin nan aka fitar da sanarwar. So ba mu san dai wace rana ba ce aka kama din, da ranar ma ba su faɗa ba. So a yau ne dai sanarwar ta fita, kuma sun bayyana cewa sun kama wannan nakiyoyin ne akan wata iyaka ta mashigar Nijar da za a shigo da su Nijar domin a kai su wani wajen a yi ta'addanci da su. To amma rashin hujjojin da hukumomin Nijar suke kawo, hakan yana ƙara sawa rashin yarda a ga 'yan ƙasar Nijar su yarda da hukumomin kwastam ɗinmu da kuma wasu hukumomin ma na Nijar. Duba da ganin sai su ce sun kama mutum ko sun kama wani abu da laifi, babu hujja, babu dalili, ba za ku ga abun ba, kuma ba za ku ji irin hukuncin da aka yi wa mutumin ba ma. Wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa hukumomi suke jami'ai a Nijar, mutanen Nijar wasu da dama wanda suke cikin ƙasa suke ƙaryata wani abun da hukumomi suke bayyanawa. Kuma a kwanakin baya in ba ku manta ba, ma'aikatan da suke aikace-aikace wasunsu suna son ƙarin matsayi. Ko wannan abin da aka bayyana, wata mata ce wanda take ita ce shugabar hukumar kwastam, ita ce ta bayyana wannan. So a kwanakin baya ma wani jami'in soja wanda ya shiga cikin daji ya tattaro kaya na mutane talakawa wanda suke aiki na zinare, ya bayyana su a matsayin 'yan ta'adda, ya ce a wurin 'yan ta'adda ya maido su. Sai bayan da ya zo ya interview a cikin tashar Télé Sahel, sannan wannan talakawan suka fito suka ce suna da Su zo shi da shi su je kotu, in yana da hujja ya kawo, in suna hujja ya kawo. Amma gwamnatin Nijar ba su kula da su ba, kuma bata kawo ba wannan aka hukunta shi a gaban mutane. Ko da ma an hukunta shi, ba wanda ya ga an hukunta shi, kenan na gaba ba zai ji tsoron yi ba. So muna fatan a gyara. Kuma muna sai kuma wani labarin na daban, gidajen TV da kuma gidajen TV da suke mallakin Alternative a ƙasar Nijar da kuma wasu mutane wanda suke yan gwagwarmaya ne da ƙungiyoyin farar hula sun fito za su yi kiraye-kiraye a yau domin gwamnati su tuna wa gwamnatin Nijar akan ɗaurin da aka yi wa shugaban gaban ƙungiyar Alternative Espace Citoyen, wato Musa Tchangari, wanda aka kama a kwanakin baya bayan da ya je wani taro Abuja, kuma bayan nan ya biyo ta ƙasar Benin ya zo Nijar. So daga wannan lokacin ne aka kama shi. To sai dai wasu na zargin cewa a baya baya Musa Tchangari ya nuna rashin goyon bayan shi ga wasu manufofi na gwamnatin Nijar wanda ya shafi sojan Nijar wanda yake kan mulki yanzu, Janar Abdulrahman Tchiani, yake kushe wasu abubuwan da ake. Kuma kun san wannan yan farar hula suna da gidajen tele, suna da gidajen rediyo, wanda su in za su kushe abu cikin wannan gidan rediyon za su fito su yi magana. So a kwanakin baya bayan ya yi magana akan Tchiani cewa ya kamata a gyara abu kaza, bai kamata su yi abu kaza ba, kuma hukuntan mu ba sa gyara abu kaza. Wannan dalilin yasa bayan an yi kwana 2 sai aka zo aka kama shi, a inda an zo a yi shari'a sau biyu, shari'ar bata samu ba, kuma lauyoyinsa sun zo an ce gwamnati ta fitar da hujjar da ta ce ta kama shi da laifin cin amana da ƙasa da haɗa kai da wasu mutane. Sosai dai gwamnati har yanzu bata ce komai ba a inda suke ci gaba da tsare shi. So shine a yau wasu ƙungiyoyi da kuma ƙungiyoyin fararen hula da wasu mutane 'yan fafutuka da kuma masu gidajen rediyo suka fito suke kiraye kira ga gwamnatin Nijar akan cewa a sake shi domin bai yi wani laifin komai ba. In kuma ya yi laifi, gwamnati ta fito ta kawo hujja, ta ce ta nuna hujja da ta kama shi da shi, duba da ganin cewa ba a ɗaura ɗan ƙasar Nijar ko kuma kowane ɗan ƙasa yana da hujja. In gwamnati za ta kama shi, yana da kyau ta nuna hujjar abin da ya, in babu hujja kuma a sake shi, domin kuwa babu hujja ba a taɓa ɗaura mutum ba in dai har adalci ake yi. So Allah ya sa mu dace, Allah ka sa a ƙasar mu ta ci gaba. Ina yau kwa fatan alkhairi, ku ci gaba da sauraron mu, ku yi mana like da subscribe domin samun wasu bidiyoyi irin wannan. Mun gode ƙwarai da gaske.